Idan har ka ga kana cikin irin waɗannan mutane, to wataƙila hassada ce ke damunka. Wato hassada na ɗaya daga cikin halaye da suka fi lalata zuciyar mutum. Abin takaici shine mutane da yawa ba sa gane cewa suna da ita, suna ganin abin da suke yi daidai ne, alhalin kuma a zahiri hassada ce ke motsa su. Wato mutum mai hassada ba lalle ne ya fito ya ce ina yi maka hassada ba, so da yawa halayensa ne suke bayyana abin da ke cikin zuciyarsa. Misali, idan wani ya yi sabuwar mota, maimakon ka tsaya ka taya shi murna, sai ka fara cewa ai arowa ya yi. Idan wata ta yi aure, sai ka ce mu dai mun jira mu gani yadda auren zai ƙare. Idan wani ya samu aiki, sai ka ce ai da saninsa aka bashi. Idan ɗalibi ya ci jarabawa, sai ka ce an taimaka masa ne. Me yasa ba za ka yadda cewa Allah shi yake yin komai ba? Allah kuma shi yake da bayansa ba, kuma shi yake ba bayansa duk abin da ya ga dama. Mutum mai zuciya mai tsafta yana farin ciki idan ya ga wani ya samu alkhairi. Yana addu'a Allah ya ƙara masa, sannan kuma shi ma Allah ya bashi. Amma mai hassada yana jin ciwo idan ya ga wani ya samu abin alkhairi. Wani lokaci hassada tana sa mutum ya daina magana da abokansa saboda kawai rayuwarsa ta fara inganta. Ba don an yi masa laifi ba, sai don baya son ganin wani ya fi shi. Ka taɓa lura da mutanen da ba sa yin sharhi idan ka yi wani abu mai kyau, amma idan ka yi kuskure su ne na farko wajen faɗa shi, su ne farko wanda za su fara yaɗa shi duniya ta ji? Wannan ma wata alama ce ta hassada. Mai hassada baya ganin alkhairin da Allah ya masa, hankalinsa yana kan abin da wasu suke da shi. Saboda haka baya samun nutsuwa ko kuma jin daɗin rayuwarsa. Ka tambayi kanka, kana farin ciki idan wani ya samu nasara? Kana taya mutane murna da zuciya ɗaya? Kana jin haushi idan wani ya fi ka ci gaba? Kana ƙoƙarin rage daraja nasarar wasu? Sannan kuma kana jin daɗin idan wani ya faɗi ko ya rasa abin da yake da shi? Idan amsar ka eh, to a gaskiya kana cikin waɗanda suke da hassada. Wato zuciyarka tana buƙatar tsarkakewa. Ka tuna cewa arziki daga Allah ne. Allah yakan ba wanda ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama ta hanyar da yake so. Arzikin wani baya raga wani, kuma nasarar wani baya hana wani samun ci gaba. Mutumin da yake yawan kallon rayuwar wasu ba zai taɓa samun inganci lokacin da zai sa rayuwarsa ta ji daɗi ba. Duk ƙarfinsa zai ƙare wajen bibiyar abin da wasu suke yi. Ka daina kwatanta rayuwarka da na wasu. Kowane mutum yana da lokaci da kuma ƙaddararsa. Wani ya yi nasara yana daga shekara 25, wani kuma sai ya kai shekara 45. Dukkansu lokaci ne, Allah ne ya tsara musu haka. Ka yi addu'a idan ka ga wani abu ya samu wani na alkhairi, ka ce, "Ya Allah, ka ƙara masa albarka a cikin abin da ya samu. Allah, ni ma ka bani daga falalarka." Wannan ita ce zuciya mumini, kuma ita ce zuciya wanda ba shi da hassada. Domin zuciyar da take cike da hassada ba ta samun salama. Kada ka zama mutumin da kullum yake jiran labarin faɗuwar wani. Ka zama mutumin da yake farin ciki da nasarar mutane kuma yake ƙarfafa musu su ci gaba. Wato rayuwa ba gasa ba ce ba tsakaninka da sauran mutane. Gasa ita ce tsakaninka da yanda za ka yi ka ɓullo wa al'amari ka taimaki kanka. Ka yi ƙoƙari ka zama mafi alkhairi fiye da yadda ka kasance. Wato ka tuna cewa hassada ba ta hana wani abin da Allah bai rubuta masa ba, amma tana iya hana mai ita kwanciyar hankali, farin ciki da kuma albarka. Allah ya tsarkake zukatanmu gabaki ɗaya daga yin hassada, ya kiyaye mu da mugun nufi, ya sa mu kasance masu farin ciki da alkhairi da yawa da kuma sauran bayansa, kuma ya yawaita mana nisantar hassada da har za mu ga wani abun wani mutum mu yi hassada a kan shi. Na gode, ni ce taku kullum Khadija Mustapha. Abubuwan da maza suke yi amma kuma ba su san suna yi ba, kuma wannan abun yana ɓata ran mata da yawa. Ba kowace mace take iya bayyana abin da yake cikin zuciyarta ba. Wasu suna yin shiru ne saboda kawai suna son zaman lafiya ko kuma suna son fatan wata rana ko namijin zai daina, zai fahimci abin da yake yi ba daidai ba ne ba.
Wato amma abin takaicin shine wasu maza suna ci gaba da aikata wasu halaye ba tare da sun san cewa suna raunana zuciyar matar da suke so ba. Ga wasu daga cikin abubuwa da mata da dama kan ce suna ɓata musu rai. Rashin sauraro lokacin da take magana. Idan mace tana magana amma kuma namiji yana duba-duban waya ko kuma baya sauraron ta, wannan abun yana ɓata mata rai. Wanda ya kamata a ce maza ku gane, bai kamata a ce mata tana muku bayani kuna ɗauke hankalinku daga kan abin da take faɗa ba. A magana ta gaskiya ba ta jin daɗi. Sai kuma abu na biyu, rashin nuna godiya. Ko da a ce ta yi maka ƙananan abubuwa ne, misali matarka ce, eh, kana ganin cewa kai ne gaba da ita, kai ne kake iko da ita, amma at least wani lokacin idan ta yi maka abu ka nuna ka gode. Shine wannan zai sa mutum ya ji daɗi nan gaba har ma ya maka wani abun ko baka tambaye shi ba. Sai kuma kwatanta ta da wasu matan. Wato maza suna yawan yin wani abu, ko kuma suna hira da mace kawai suke ce, "Kai, wancan ai tana burge ni, ai wancan ai yarinyar nan kaza tana da kaza." Irin wannan kalaman yana mata ciwo. Ita mace idan har ka ce kana son ta kuma ta yarda da kai, to ka so ta yanda ka ganta, yanda take. Dama haka ka ganta kuma haka zaka bar ta. Da haka ka so ta haka. Sai kuma namiji wanda baya riƙe alƙawari. Idan namiji yana yawan alƙawari amma baya cikawa, amana kan fara raguwa. Akwai wasu maza masu ƙarya, su ce zan miki kaza, zan miki kaza, kuma alhalin ba za su yi ba. Duk wannan labari ne. Idan kai mata na ɗaya, kai mata na biyu, to a gaskiya za ka fita da kanta. Ya kamata a ce maza ku gane wannan. Sai kuma yin shiru lokacin da matsala ta taso. Kuma wasu mazan suna gujewa tattaunawa idan sun gane cewa kina cikin matsala, to a wannan lokacin sai ya miki ɗif, sai ya guje ki, saboda baya son ki ƙara masa nauyi a nashi tunanin kenan. Wanda kana tare da mutum, idan abu ya same shi, yana cikin damuwa ko kuma cikin matsala, kai ne da first person da ya kamata a ce ka tsaya masa. Ba wai ka ɗauki kuɗi ka bashi ba, a'a, shawara mai kyau, kalamai masu daɗi, ai wani abu ne ka ɗan nuna damuwa, to wannan zai sa mutum ma ya ji daɗi, ya ce to eh, wannan da gaske ne yana so na. Amma wasu maza idan sun tabbatar cewa kina cikin matsala, to yanzu zaki gansu wuf, sun gudu, sai abin ya lafa sannan sai su dawo. Kun ga wannan sun zama munafukai kenan. Sai nuna kulawa ga kowa amma ba ga ita ba. Kai ne son burgewa, duk inda ka ga wata mace kai kenan sai ka nuna cewa ai kai kana da kuɗi, kai big man ne. Irin wannan abubuwan yana sa mace ta ji ba ta jin daɗin ka gabaki ɗaya. Ya kamata a ce ka dinga gane cewa yin kirki ga mutane abu ne mai kyau, ba wai a ce babu kyau ba, amma mace kan jin zafi idan ta ga ana nuna kulawa ga wasu fiye da ita. Sai kuma rashin bata lokaci. Lokacin da kake son ta da farko, lokacin ko ma menene, kana da lokacin da zaka tsaya ka yi magana da ita, kana bata lokaci. Amma da zaran ka samu abin da kake so, ka ga hankalinta ya koma kanka, to da wannan lokacin zaka fara ai kai mai busy ne, saboda kai ka fi kowa busy a duk duniya, da baka yi busy ba sai yanzu. Irin wannan abin me yasa maza kuke yi? Sai kuma yin dariya da abin da ya dame ta. Wani lokacin sai ga namiji abu yana damun mace, sai ga ya kwashe da dariya. Abin da kake ɗauka ƙarami, ita a wurinta babba ne. Damuwa ce babba. Ya kamata a ce ka fahimce ta, ba wai ka dinga mata izgili ba. Sai kuma yawan amfani da waya yayin da kuke tare. A kowanne maza da suke da wannan mental problem ɗin, su sun fi kowa busy. In yana zaune ma yana danna waya, yana danna waya, aikinsa kenan. Wasu su tashi su yi sallah ma ba su tashi su yi sallah ba, suna zaune suna danna waya, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce ku gane. Sai kuma rashin nuna soyayya da kalamai masu soyayya. Wasu maza fa ba su iya ba. Wasu in kika bi kina dan biye musu ma, kina dan musu maganar soyayya da kawai ga sunan dai kawai. Kiga mutum kawai gangan amma bai iya wani soyayya ba. Abu ɗaya iya shine lissafi. Shine lissafi. Wato ba duk mata ne suke jin abu iri ɗaya ba, kuma ba duk maza ne ke aikata wa'innan halaye ba. Amma kuma a fahimci juna, mutunta juna da kuma tattaunawa cikin nutsuwa suna taimakawa wajen ƙarfafa soyayya da kuma zaman lafiya. Ma'assalam, ni ce Khadija Mustapha.